Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya ziyarci tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a gidansa da ke Kaduna. A cikin tawagar Atiku akwai tsoffin gwamnonin jihohin Sokoto da Kaduna, Aminu Tambuwal da kuma Malam Nasir El-Rufa'i. Rabon da Atiku ya yi irin wannan ziyarar ga Muhammadu Buhari, tsohon shugaban tarayyar Najeriya, tun a shekarar 2015 da 2023. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya ziyarci tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a gidansa da ke Kaduna a ranar Juma'a 11 ga watan Afrilun 2025.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. President. Barkanmu, barka da Juma'a. Barka da
Sannu da faɗa.
Come back, come back, come back, come back.
Mu je mota, mu je mota.
A cikin wani faifan bidiyo da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar, ya wallafa a shafinsa na X cewa Atiku ya kai wa Buhari ziyarar bayan sallah. A cikin bidiyon ya nuna 'yan tawagar Atikun akwai tsoffin gwamnonin jihohin Sokoto da Kaduna, Aminu Tambuwal da kuma Malam Nasir El-Rufa'i. A cikin saƙon nasa, Atiku ya ce tsohon shugaban ƙasar, kamar yadda ya saba, ya riƙa yi musu barkwanci a lokacin da suka haɗu da shi a yau a gidansa. Ya rubuta cewa, "A matsayina na Wazirin Adamawa, na kasance a Adamawa a lokacin bukukuwan sallah, inda na kasance tare da Lamido Fombina Adamawa a wasu taruka na bukukuwan sallah. A yau na samu damar kaiwa mai girma Muhammadu Buhari, tsohon shugaban tarayyar Najeriya, ziyara bayan sallah, wanda tun a shekarar 2015 da 2023 rabo da hakan." Tuni dai 'yan Najeriya da dama suka fara tofa albarkacin bakinsu kan wannan ziyara da Atiku ya kai wa tsohon shugaban ƙasar na Najeriya Muhammadu Buhari.